Haka girma, wallahi na rantse da Allah, inda Allah ya fi haka girma a gun Allah, wa inda man aqala an Allah, kuma ya fi ga duk wanda ya karɓi ilimi na Allah. An aqula bi ghairi ilmin, me in faɗi magana ba da ilimi ya fi komai muni. Aw ukhbira an ghairi thiqa, ko kuma in ba da labari wanda ba daga amincacce na karɓo shi ba. Qala wa shahidahuma Abu Aqil Yahya ibn al-Mutawakkil hina qala zalika. Da Yahya ibn al-Mutawakkil sun yi shaida lokacin da ya faɗi wannan magana. Magana ta yi ƙarfi ko ba ta yi ba? Abinda wannan yake nuna mana, mu fahimci cewa magana zarar bunu ce. In ka faɗa, ranar da za a ce baka faɗa ba, sai dai a ce amma ka gyara sunansa baka taɓa faɗa ba. Saboda haka kowa zai yi magana to ya tabbatar da cewa abin da zai faɗa gaskiya ce, musamman yanzu rubuce-rubucen Facebook. Abu Hafs قال سمعت يحيى بن سعيد قال سألت سفيان الثوري وشعبة ومالكا وابن عيينة عن الرجل. Na tambayi waɗannan bayin Allah, Sufyan Thauri da Shu'ba da Malik da ɗan Uyaina, na tambaye su labarin wani mutum la yakunu thabtan, ba matabbaci ba ne akan ilimi. Laysa thabtan, wato ba da tabbas. Thabitun shay'un thabit, abu mai tabbas, to shi ba da tabbas a ilimi, fil hadisi, a cikin ilimin hadisi. Fayatini ar-rajulu fayasaluni anhu. Mutumin da kasancewa ba shi da tabbas a ilimin hadisi, sai wani mutum ya zo ya tambaye ka labarinsa, to mai za ka ce? Ƙalu, sai suka ce, akhbiru anhu annahu laysa bi thabtin. Duk wanda ya tambaye ka a kansa, ka ce ba shi da tabbas. Ko da babban mutum ne? Eh. Ko da ya fi ka shekaru? Eh. Ko da ya fi ka kuɗi? Eh. Ko da ya fi ka ilimi? Eh. Ko da ya fi ka mulki? Eh. In dai ka san cewa ba da tabbas a ilimi kaza, sai aka tambaye ka labarinsa a kan ilimi kaza. Ina fata an gane. Da yake al'amari faɗi ne da shi, ilimi ba shi da iyaka, fannoninsa daban. Ta yiwu wane ya ƙware a fanni kaza, amma bai ƙware a fanni kaza ba. To gaskiyar magana ita ce, fannin da ya ƙware, in an tambaye ka ce ya ƙware. Amma fannin da bai ƙware ba, a tambaye ka ka ce gaskiya bai ƙware ba, ba shi da tabbas. Me ya fi haka daɗi? To yawanci haka ne, si mai geography ba zai je ya kama ya ce zai karantar da lissafi ba. Haka ne, a wannan ilimi kam an yadda da wannan. Amma addinin Musulunci da yake shi an ɗauke shi kamar marar gata, kamar kara zube, kowa sai ya ce ya iya komai. Kuma yadda wancan yake haka yake, takassusat ne. Musamman yanzu, da ne ake karatu a haɗe 50-50, a baka ilimin sanin shari'a rabi, a baka ilimin sanin harshen Larabci rabi. In ka haɗa ka samu kamili. Amma yanzu sai ka tarar da wanda ya ulumul Qur'ani bai iya fiqihu ba, wanda ya yi usulul fiqhi ya samu matsala a Qur'ani misali. To amma da yake abin an raina shi, ko kuma An gaba mu san abin ba, kowa in ya dawo sai ce ya iya komai shi. Ƙarya yake kuma wallahi. Don a can ɗin abu ɗaya ya yi, suna nan da yawa, ɓangare ɗaya ya karanta, kamar yadda ake karatu a jami'o'i a ko'ina a duniya. Allah sa muna gane karatun nan. To ya ce, na'am. Ya ce ya tambaye su ko? Ya tambaye Shuba da Malik da kaza, ya ce laysa sabtan fil hadisi. Mun karanta yi duka ko? وحدثني عبيد الله بن سعيد قال سمعت النضر يقول سئل ابن عون, an tambayi Ibn Aun an hadithin li Shahrin, wani mutum ne sunansa Shahar, hadisinsa ya yake? Wa huwa qa'imun ala uskuffatil babi. Uskuffa wato dokin ƙofa. Ina ne dokin ƙofa? Inda ake takawa a fita, shine uskuffa, dokin ƙofa. Kun gane? Faƙala inna Shaharan nazakuhu be, wato wannan a faɗa maka magana hadda sifar mai maganar ma lokacin a ina yake, yana kan dokin ƙofa, yana maka tabbacin cewa maganar ba ta wasa ba ce, wanda ya faɗe ta, wanda ya ji ta ya san yadda ya ji ta, har sifar mai ba da labarin ma ya san yadda yake, a tsaye yake ko a zaune ko a ina. Na'am. Yace Shahar nazakuhu, Shahar an soke shi, an soke hadisinsa. Nazakuhu ay ta'anu fi qawlihi, an soki maganarsa. In ka yadda aka yi maka illa, a ce an soki maganarka, to ka shiga uku. Duk magana ko da za ka faɗi gaskiya, to sai a tuna ƙaryar da ka taɓa yi. Kuna ji jama'a? Qala Muslim rahimahullah yaqulu akhadhathu alsinatun nas takallamu fihi, harsunan mutane duk suna ta magana a kansa. Saboda me? Saboda ya shahara da me? Da maganar da ba daidai ba. Ko yau, ko a cikin mutane, ko a wanne society, za ka iya ambaton mutum ce an ce kaza, an ce kaza, ce a gunwa ka ji, a gunwa ne, ce kai shiru, in dai a gunwa ne ka ji, kar ka ɗorar, kama bakinka. Ana faɗa ko ba a faɗa? Saboda wanan shine sarkin gaskiya, ya shahara da me? Amma akwai wanda in aka ce wane ne ya faɗa min magana, ce kai gaskiya magana wane ba mu samu wata illarsa ta yin ƙarya ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ba abu ne da ake saya da kuɗi ba, ka ce ba ka da kuɗi ba za ka iya saya ba. Kowa zai iya yi. Ba abu ne da sai karatu ne yake ba da shi ba, bare ka ce karatunka ba yawa, kowa zai iya yi. Ba abu ne wanda sai shugaba ne zai iya yi ba, kai ba shugaba ba, kowa zai iya yi. Za ga mutum talaka fitik, amma in ya faɗi magana duk an yadda. Ba ilimi, ba kuɗi, ba mulki, ba komai, amma in ya faɗi magana an yadda. Sannan ga ƙaton mai kuɗi ko mai mulki ko mai ilimi ya faɗi magana ce wai ka je ta abu. Allah kiyaye mu. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Muslim, na saba da Imamu Malik ko? Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala yana gwada mana irin yadda ya kamata mu zama. Wa haddathani Hajjaj ibn Sha'ir, haddathana Shababa, qala qala Shu'ba Wa qad laqitu shahran falam a'tadda bih. Yace Shuba ya ce na haɗu da Shaharu, wannan mutumin Shaharu, ban damu da shi ba saboda makareci ne. Falam a'tadda bih, ban damu da shi ba. Wallahi ko da a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, abubuwan da suke tashin tashina da ake samu tsakanin kudu da arewa da ina da ina da ƙabila kaza da ƙabila kaza, mafi yawa baki ne. Wani in bakinsa yadda kasan wuƙa, ba shi da birki. Magana za ta iya tada hankali, magana za ta haifar da alkhairi, magana za ta haifar da sharri, zai sharɓa ta kawai don a ji muryarsa a rediyo a ce shi ya ce kaza. Wasu ma suka ji su mayar masa fiye da wannan amuni, shikenan abu yana ta baki ta baki sai ya fara ta jiki, shikenan abu ya lalace. Wannan yana daga cikin abubuwa wallahi dole mu gyara. Baki yana yanka wuya. Eh, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni da cewa ka riƙe wannan, ya kama harshe ce ka riƙe wannan harshenka kenan, ka riƙe shi da kyau, ka san me za ka faɗa. Na'am. حدثني محمد بن عبد الله بن قهزاز عن أهل مرو من أهل مروى قال أخبرني علي بن حسين ابن واقد قال قال عبد الله بن المبارك قلت لسفيان الثوري إن عباد بن كثير من يعرف حاله. Abbad ibn Kathir yana cikin wanda ta'arifu halahu, kasan halinsa. Wa idza haddatha ja'a bi amrin azim, kasan halinsa, in yayi magana yakan zo da abubuwa manya-manya na gaskiya kenan. A'a, fatara an aqula linnasi, an faɗa wa mutane la ta'khudhu anhu. Ka san shi wannan bawan Allah in ya faɗi magana yana faɗin manya-manya. Abbad ibn Kathir, shawara nake nema in faɗa wa mutane cewa kar ku karɓi maganarsa. Ƙala Sufyan bala. Sufyan ya ce haka ne, ka faɗa wa mutane kar su karɓi maganarsa. Wallahi in muka kiyaye waɗannan abubuwa za mu samu sauƙin fitina fa. Ƙala Abdullahi fa kuntu idza kuntu fi majlisi dhukira fihi Abbad, idan na zauna a wuri da aka ambaci Abbadu a wurin, Abbad ibn Kathir din, afanaitu alaihi fi dinihi, a wajen addini sai in yabe shi, wa aqulu, amma kuma wurin a karɓi maganarsa sai in ce la ta'khudhu anhu, kar ku karɓi maganarsa. Akwai sallah, akwai ƙoƙarin jam'i, akwai ƙoƙarin nafila, akwai ƙoƙarin karanta Ƙur'ani, akwai ƙoƙarin dokokin Allah a kiyaye da kaza, amma in ta ɗauro zai ba da labari to kar ku karɓa. An masa adalci, an masa adalci, maimakon a ce duk gaba ɗaya ba shi da kirki ta ko'ina. Wannan ita ce gaskiya. Saboda haka aka ce idan an tambaye ka labarin mutum, za a yi mu'amala ta kuɗi da shi ko ta aure ko ta jagoranci, ka faɗi gaskiya. Idan akwai halin kirki ka faɗa, in akwai akasi ma ka faɗa, ya rage na mutane su zaɓa. Ina fata an gane.
Kuma karkai ta kakalan abin da babu, kuma duk gaskiya tsakaninka da Allah. قال محمد: حدثنا عبد الله بن عثمان قال: قال أبي: قال عبد الله بن المبارك: انتهيت إلى شعبة فقال: هذا عباد بن كثير فاحذروه. عباد بن كثير wannan da kuke gani Abbad ibn Kathir ne, ku tsoraci al'amarinsa. Yanzu ya sharara muku ita. Amma a wurin ibada ba an ce iya ibada ba. Wa haddathani al-Fadl ibn Sahl qala sa'altu Mu'allan ar-Razi an Muhammad ibn Sa'id alladhi rawa anhu Abbad فأخبرني عن عيسى بن يونس قال: كنت على بابه وسفيان عنده. سفيان yana wurinsa, ni kuma ina kofarsa. Falamma kharaja sa'altuhu anhu, yayin da ya fito sai na tambaye shi labarinsa. Fa akhbarani annahu kadhab. Shi wannan mai ibadar fa, Abbad ibn Kathir, kadhab. Kun ga ba a ɓoyewa ko jama'a? Wallahi mu yi kirki, wallahi in ana faɗa za mu daina mummunan, za mu rage. Amma mutum ya shala ji ana gani, amma a ce wai gaskiya ya faɗa, ai ba zai daina ba kenan. In an zo za a yi mu'amala da shi a dinga gyaggyara shi, kai ka ce wani waliyi ne. A ƙi faɗan mummunan, a faɗa duka don ya gyara, don kar wani ya aikata. Wa haddathani Muhammad ibn Abi, amma masu yawan ƙarya a hadisi kamar su ba. Alheri kan akwai, ga kyauta ga sadaka. Kana tsammanin kyauta da sadaka za ta hana ƙarya? Mu gane wannan da kyau. Yawan karatun Alkur'ani ko haddace shi ko hadisai ko ilimin fikihu zai hana ƙarya? Sai wanda Allah ya taimake shi. Amin. Qala Muslim yaqulu: yajri al-kadhibu ala lisanihim wa la yata'ammaduna al-kadhiba. Kaga abin da yake faruwa da su kenan. Ƙarya tana riga sun saba, ba wai shiryo ta suke su yi ba. Ba mutum zai shiryo daga gida ce bari in je in yi ƙarya ba, ta riga ta kama bakinsu ne yanzu. Amma ƙarya ta saba da bakinsu, saboda haka ba za a karɓi maganarsu ba da ta shafi hadisi. حدثني الفضل ابن سهل حدثني يزيد بن هارون قال أخبرني خليفة بن موسى قال: دخلت على غالب بن عبيد الله فجعل يملي علي. Ya ci gaba da yi min shifta, shifta, dictation. Ina faɗa ana yana faɗa ana rubutawa. Yace haddathani Makhul, haddathani Makhul fa akhadhahu al-bawl. Yana bani kasan haka ake yi ka'ida a wancan lokaci. Ba littafi zaka je ka sayo a kasuwa kamar yadda kuka saya yanzu ba. Littafin babu shi, masanin ne ya haddace abin, sai kowa ya nemo abin rubutu, sai yana faɗa kuna rubutawa. To ya ce haddathani Makhul, haddathani Makhul fa akhadhahu al-bawl fa qama. Ya faɗi wannan sai fitsari ya kama shi, sai ya tashi ya je ya fitsari. Fanzartu fil kurrasa, sai na duba takaddarsa. Shi malamin ya nuna kenan ya kufa a takarda. Sai na duba, fa'iza fiha, sai gashi a cikin takaddarsa, haddathani Abanun an Anasin wa Abanun an fulanin fataraktuhu wa qumtu.
Da ya ce haddathani Makhul wa haddathani Makhul ko? Da fitsari ya kama shi sai ta yi zai je ya fitsari, sai na leƙa takardar da yake mana shifta a ciki, sai na ga abin da ya faɗa daban, abin da yake rubuce daban. Ya ce sai na watsar masa abin da na karɓa na tafiya biyu. Wannan bai sa abin da yake yi ba. Jama'a muna ji ko ba ma ji? Fataraktuhu faqumtu, na bar shi na tafi abina. قال وسمعت الحسن بن علي الحلواني يقول رأيت في كتاب عفان حديث هشام أبي المقداد حديث عمر ابن عبد العزيز قال هشام حدثني رجل يقال له يحيى بن فلان عن محمد بن كعب قال قلت لعفان إنهم يقولون suna cewa fa Hishamun sami'ahu min Muhammad ibn Ka'ab, daga Muhammad dan Ka'ab ya ji. Faƙala sai ya ce inna mabtuliya, ai Hisham an masa jarraba shi aka yi, maimakon abin da ya faɗa daban a wani isnadi, a wani isnadi kuma da abin da ya faɗa daban. Min qibali hadha alhadith, ta ɓangaren wannan hadisi shine kana yaqulu haddathani an Muhammad thumma da'a ba'du annahu sami'ahu min Muhammad. Wato kalmar haddathani, kana ce haddathani haddathani, to daban da sami'ahu. In ka bambanta ka ce wancan haddathani ma'ana ya zantar min, sami'ahu kuma ba ni yake faɗawa ba, ji na yi. Ƙarfin magana ba iri ɗaya ba ne, ni ake faɗawa daban, na ji ana faɗa na ji daban. Boga ne ba a maganan mai karatun ƙur'ani idan yana karatu, idan ka zo ka saurara kana ji, in ya zo gun sujjada, in kun cika sharuɗa ku da kuke saurara ma za ku yi sujjada? Amma banda wanda ya ji kawai, ya zo zai wuce kawai sai ya ji ana fasjudu lillahi wa'budu, ya zo zai wuce sai ya ji an faɗa, shi ba zai sujjada ba dan ba sauraron ƙur'ani ya zo ba. Akwai bambanci tsakanin wanda ya zauna don yin abu da kuma wanda ya zo yana wucewa sai ya ji. Jama'a, wanda ya taso daga anguwarsu ko daga inda yake ya ce bari mu je mu saurari wannan littafi na Sahihu Muslim, ai ya sha bamban da wanda yake sai da dibinansa a gefen hanya. Mai kwastoma ma zai ce masa ba ni na kaza, zai tsaya sai ya ji saukar wata aya ko wani bayani sannan ya ba wa kwastoma dabino. Allah sa ku gane wannan karatun. Saboda haka wanda ya tashi don abu musamman ya sha bamban da wanda ya ji. Kana ya ƙulu haddathani Yahya ibn Yahya an Muhammad sun madda'a ba'du, yana cewa haddathani sun sannan sai yayi da'awa annahu sami'ahu min Muhammad. Ina fata an gane. حدثني محمد بن عبد الله بن قهزاز قال سمعت عبد الله بن عثمان بن جلبة يقول قلت لعبد الله بن المبارك من هذا الرجل الذي رويت عنه حديث عبد الله بن عمرو؟ Wannan mutumin da kai ruwaito hadisin Abdullahi ibn Amr waye ne? Hadisin da yake cewa yawmal fitri yawmal jawaiz. Akwai hadisi da yake cewa idza kana yawmul fitri, idan ranan sallar azumi ta zo, waqafatil mala'ikatu ala afwahi turuqi, sai mala'iku su tsaya a ƙofar hanyoyi, wana da sai su kira su ce ya ma'asharal muslimin, Ya ku musulmai, ughdu ila rabbir rahim, ku yi gaggawa zuwa ga Ubangiji mai rahama. Ya amurkum bil khairi wa yuthibu alaihi aljazil, yana muku umarni da aikin alkhairi kuma zai ba ku lada mai yawa. Amarakum bis siyami fasumtum, ya umarce ku da azumi kun yi. Wa ko wa atatum rabbakum, kun bi Ubangijinku. Faqbalu jawaizakum, ku je ku karɓo kyaututtukan ku. Fa idza sallau ida, idan sun sallaci idi, nada munadin minas sama, sai mai kira daga sama ya kira, irji'u ila manazilikum rashidin, ku koma gidajenku kuna masu shiryayyu. Qad ghufirat dhunubukum kulluha, zunubinku gaba ɗayansu. Wasu miya zalika al-yawm yawmal ja'iza. Saboda haka shine asalin wannan hadisi na yawmul ja'iza. Wa ya faɗe shi ne? Qala Sulaiman ibn Hajjaj, unzur ma wada'ata fi yadika minhu, ka dubi abin da ka sa a kan abin da ka sa shi a hannunka minhu na wannan hadisi. Ma'ana wanda ya faɗi wannan magana mai magana ne da ba a damuwa da maganarsa. Ina fata an gane. Sau da yawan mutum zai faɗi gaskiya, amma saboda an san shi da ƙarya a ƙi karɓar gaskiyarsa.